قرآننا دستورنا هو فخرنا وأنيسنا، هو عزنا هو جاهنا هو نورنا لطريقنا. أين الذين تعاهدوا قرآننا بسيوفهم؟ أين الذين تسلقوا قمم العلا بعقولهم؟ أين الذين تعاهدوا قرآننا بسيوفهم؟ أين الذين تسلقوا قمم العلا بعقولهم؟ قمم العلا بعقولهم.
العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sake dawo da mu a wannan darasi namu wanda yake da suna ta yaya zan haddace Alƙur'ani, ta yaya zan zama hafizin Alƙur'ani mai kuma aiki da Alƙur'ani. Lallai alal haƙiƙa mafi girman abin da ɗan adam zai furta da bakinsa babu kamar littafin Allah Maɗaukakin sarki. Mafi girman abin da mutum zai ji a kunnensa babu kamar Alƙur'ani. Ƙur'ani littafi ne wanda yake kau da duhu ya kawo haske. Kafin mu je ga tsari ga wanda yake son haddace Alƙur'ani, yana da kyau mu san wasu falala na shi mahaddacin Alƙur'ani. Kaɗan daga cikin wayannan falaloli na haddan mahaddacin Alƙur'ani, hadisi da Imamu Tirmizi ya ruwaito, manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa, man qara harfan min kitabillahi falahu bihi hasanatun wal hasanatu bi ashri amsalha, la aqulu alif lam min harf walakin alif harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce wanda ya karanta harafi daga cikin littafin Allah Maɗaukakin sarki to yana da lada guda 10. Manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya ce yana da kyakkyawa, yana da lada, yana da kyakkyawa kai, yana da kyakkyawan lada. Kowane kuma kyakkyawa za a ninka masa kwatankwacinsa guda 10. Ya ce ba zan ce alifin da lamun ba harafi ba, sai dai alifin harafi, lamun ma harafi, mimun harafi. Bi ma'ana idan mutum ya karanta Alƙur'ani to a kowane harafi guda ɗaya yana da lada 10 daga bakin Sadiqul Masduq, mai gaskiya abun gaskatawa, shine manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi. Wane littafi ne za ka karanta ka samu wannan lada? A ce kowane harafi kana da lada guda 10, wannan ladan ƙira'a kawai, banda kuma ladan tadabburi, banda ladan kuma aiki da shi Alƙur'ani. Idan ka ce alif lam mim, ka samu harufa guda 3. A cikin waɗannan harufa guda 3 kana da lada guda 30. To ya wanda ya karanta suratul baqara gaba ɗayanta, wanda tana da aya 286, kenan ladansa yana da yawa. Allah kawai ya san ladan wanda ya karanta Alƙur'ani. Ladan wanda ya karanta Alƙur'ani, Ubangiji Allah Maɗaukakin sarki shi kaɗai ya bar ma kansa sanin adadin ladan da zai samu. Babu mai iya ɗirgawa. Harafi nawa ne a cikin Alƙur'ani? Lada nawa ka samu, sau nawa ka karanta? Allah Maɗaukakin sarki shi ya bar ma kansa sani. Sannan yana daga cikin falala Na mai karanta Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Iqra'ul Qur'ana fa innahu ya'ti yawmal qiyamati shafi'an li ashabi", cewa Alƙur'ani zai yi ceto idan ƙiyama ta tsayu. Sai Annabi ya umarni da cewa ku karanta Alƙur'ani, domin shi Alƙur'ani yana zuwa ranan alƙiyama ya ceci masu karanta shi. Wannan hadisi ne na Imamu Muslim. Saboda haka umarni ne daga Manzo sallallahu alaihi wasallam a karanta Alƙur'ani. Ƙur'ani yakan kare ma'abocinsa wanda yake karanta shi, yakan kafa hujja a gaban Allah madaukakin sarki. Manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: "Yu'ta yawmal qiyamati bil Qur'an wa ahluhu alladhina ya'maluna bihi fid dunya, tataqaddamu suratul Baqara wa Ali Imrana tahajjani an sahibihima." Za a zo da Alƙur'ani, za a zo da Alƙur'ani ranar alƙiyama da waɗanda suka karanta Alƙur'ani ɗin, ko kuma za a zo da wanda ya karanta Alƙur'ani za a zo da Alƙur'ani ranar alƙiyama. Ƙur'ani zai zamto yana kare wanda yake karanta shi. Zai ce: "Ya Allah maɗaukakin sarki, yana karanta ni dare da rana, yakan yi sallah da ni, yakan kuma karanta ni dare da rana, yana karatun Alƙur'ani." A wani hadisin cewa Alƙur'ani zai, suratul Baƙara da Ali Imrana za su zamto kaman giragizai ne guda biyu, waɗanda Baƙara za ta zamto a gefen daman makarancin Alƙur'ani, Ali Imrana ta zamto a gefensa na hagu, suna kare shi, suna ba shi kariya, ba za su gushe da makarancin Alƙur'ani da ya aiki da shi ba face sai ya shiga aljanna. A wani hadisi Manzo tsira da amincin Allah ya ce, wanda yake ƙwararre wajen karanta Alƙur'ani to yana tare da mala'iku masu biyayya ga Allah, masu kai komo. Wanda baya karanta, wanda yake karanta Alƙur'ani kuma yana shan wahala wajen karanta shi Alƙur'ani, Ƙur'ani yana mai wahala a kansa, in ji Manzo sallallahu alaihi wasallam, to yana da lada guda biyu. Wannan hadisi ne na Imam Bukhari. Kenan mai karanta Alƙur'ani wanda ya ƙware yana can can sama tare da mala'iku masu ɗaukaka. Wanda kuma yake karanta Alƙur'ani amma yana karanta Alƙur'ani ƙoƙari yake, yana karantawa da ƙyar da ƙyar, to shi ma yana da lada. Saboda haka wanda ya karanta Alƙur'ani ba zai tashi haka kawai ba, face ya tashi da ɗumbin lada wanda yake mai yawa. Falala ta gaba wanda take magana akan karanta Alƙur'ani, Manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yana cewa: "Inna lillahi ahlin." Allah madaukakin sarki yana da mutanen da suke mutanen Allah ne. Minan nasi qalu, suka ce: "Manhum ya Rasulallah?" Sahabbai suka tambayi Manzo suka ce: "Su waye ne ya ma'aikin Allah?" Qala hum ahlul Qur'ani, ahlullahi wa khassatu. Su ne ma'abota Alqur'ani, su ne mutanen Allah, su ne kuma keɓantattu a wajen Allah madaukakin sarki. Saboda haka wanda yake neman daraja, yake neman ɗaukaka, yana daga cikin abin da zai yi shine karanta littafin Allah madaukakin sarki, don ya zama yana daga cikin mutanen Allah madaukakin sarki wanda Allah yake son su. Ƙur'ani shine ginshiƙi na ɗaukaka da kuma a duniya da lahira. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce lalle akan ɗaukaka wasu mutane da wannan littafi ɗin, sukan samu ɗaukaka da Alƙur'ani, wasu kuma sukan koma ƙasa, akan mai da su baya da wannan littafi. Bi ma'ana wanda ya riƙe Alƙur'ani yana karantawa, sai Allah madaukakin sarki ya ɗaukaka shi duniya da kuma lahira. Wanda kuma ya watsar da Alƙur'ani bai karantawa, to sai ya koma ba komi ba, ko da kuma ɗan babba ne, ko da kuma ɗan waye ne, komi abin da yake da shi sai ya koma baya. Saboda me? Saboda ya mai da littafin Allah madaukakin sarki baya.
Wanda yake kuma ba komi ba, idan ya zamto yana karanta Alƙur'ani, Allah Maɗaukakin Sarki sai ya ɗaukaka shi. Wannan misali ne wanda a fili ana ganinsa, kowa zai iya ba da misali a wannan babi ɗin. Za ka samu wani a anguwa ba san babansa ba ma, shi ma ba san shi ba, amma daraja ta karatun Alƙur'ani sai kaga ya samu daraja a nan duniya. To darajar lahira ta fi darajar duniya. Saboda haka matuƙar ya karanta da ikhlasi kuma ya yi aiki da Alƙur'ani, to zai samu wannan daraja ɗin. Hadisi wanda yake daga cikin Imamu Muslim, manzo tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa khairukum man ta'allama alquran, mafi alkhairi daga cikin ku shine wanda ya karanta Alqur'ani, wa allamahu, sannan kuma ya karantar da shi. ‘Yan uwana, mu fahimci wannan hadisi, mu duba wannan hadisi da idon basira. Wannan hadisi yana da ɓangarori guda biyu. Ɓangare na farko shine khairukum man ta'allama alquran, mafi alkhairin ku shine wanda ya karanta Alqur'ani. Kenan bai yiwuwa ka karantar da Alqur'ani sai ka karanta shi. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa allamahu, sannan kuma ya karantar da shi. Kenan alkhairin yana tabbata ne ya zamto mustamir idan ka karanta Alƙur'ani kuma ka karantar da shi. A wannan nukɗa zan so in faɗakar da 'yan uwa masu karanta Alƙur'ani. Za ka samu mutum ya karanta Alƙur'ani amma baya ƙoƙarin ya karantar da Alƙur'ani ɗin. Da 'yan uwanka ba sa ƙoƙarin su karantar, kai ma da baka samu ka karanta ba. Saboda haka masu karanta Alƙur'ani, wanda ya karanta da wanda yake ƙoƙarin ya karanta Alƙur'ani, to ya sanya a cikin zuciyarsa buƙatarsa shine ya karanta kuma ya karantar. Shi ma ya zamto ya karantar ya samu wannan lada ɗin. Shine wannan hadisi yake nufi. Wanda ya karanta Alƙur'ani ya tafi, shi baya karantarwa, to bai samu wannan lada ɗin ba. Sannan kuma bai samu falalan khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allamahu. Duk da yanayin da muke cikinsa, mutane waɗanda ba su san addini ba, ba su san girman addini ba, suna raina waɗanda suke zuwa su karanta Alƙur'ani. Saboda me? Saboda ba su san menene littafin Allah Madaukakin Sarki ba. Duk wanda Allah ya masa falala ya san wani abu daga cikin Alƙur'ani yake karantarwa, to ya samu falala mai girma. Wanda kuma ya haddace gaba ɗaya kuma yake karantarwa, to ya samu babban matsayi. Babu wani matsayin da zai je ya samu wanda ya fi wannan matsayi ɗin na karantar da littafin Allah Madaukakin Sarki. Saboda shine gadon annabawa, shine abin da manzo sallallahu alaihi wasallam ya bari. Sannan alkhairan duniya da lahira suna tattare cikin karanta Alkur'ani. Za mu ɗan dasa aya a nan saboda ɗan ɗaukan break, ɗan hutu kaɗan. Za mu dawo sai mu ɗora akan falala ta makarancin Alkur'ani. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أبدأ بسم الله مستعينا، راض به مدبرا معينا، والحمد لله كما هدانا إلى سبيل الحق واجتبانا. أحمده سبحانه وأشكره، ومن مساوي عملي يستغفره، وأستعينه على نيل الرضا، وأستمد لطفه فيما قضى. وبعد، إني باليقين أشهد شهادة الإخلاص أن لا يعبد بالحق مألوه سوى الرحمن.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. A darasinmu da ya gabata, rabin darasinmu, mun ji falalata mai karanta Alkur'ani, wanda a kansa ne muke falalan karanta Alkur'ani. Allah Madaukakin Sarki yana cewa ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ku saurara, da ambaton Allah ne zukata suke samun nutsuwa. Da karanta Alkur'ani Zuciyan ɗan adam take samu ta nitsu. Saboda haka falala ce ga wanda misali ya lazimci littafin Allah Madaukakin Sarki ya samu nitsuwa a cikin zuciyarsa. Allah Madaukakin Sarki yana faɗi a wani wuri ya ce, wa hadha dhikru mubarakun anzalna, wannan ambato ne wanda muka saukar da shi. Allah Madaukakin Sarki sai ya ce fattabi'uhu, ku bi wannan ambato da muka saukar da shi. Saboda haka ga wanda yake karanta littafin Allah, to yana daga cikin abin da zai yi shine kyautata niyyarsa wajen karanta Alƙur'ani, sannan kuma ya zamto yana neman lada a wajen Allah da wannan ƙira'a da yake karantawa na Alƙur'ani, sannan kuma ya kyautata karatun Alƙur'anin nasa. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa walaƙar yassarna alƙur'ana lizzikri, haƙiƙa mun sauƙaƙe Alƙur'ani wajen ambato. Saboda haka falala ta karan makarancin Alƙur'ani, falalan suna da yawa. Daga cikin falalan wanda yake mai karanta Alƙur'ani shine mai karanta Alƙur'ani ya zo a cikin hadisi, manzo tsira da amincin Allah su tabbata gare shi yake cewa za a zo da mahaifan wanda yake hafizin Alƙur'ani, makarancin Alƙur'ani, za a yi musu naɗi a filin alƙiyama. Saboda me? Saboda ɗansu ya haddace Alƙur'ani. Ashe idan ka duba wannan falala, babu abin da ya kamata misali uba ya tsayu ga ɗansa ya ga ɗansa ya samu wannan, shine ya haddace Alƙur'ani. To idan aka ce shi ɗan ga shi uban ga abin da za a masa, za a yi masa naɗi saboda mahaifinsa ya haddace Alƙur'ani, to yaya kuma shi ɗan me zai samu? Haka Imamu Shaɗibi yake cewa fama zannukum bin najli inda jazaihi, ya ce ula'ika ahalullahi wasafwatul mala. Yace me tsammanin ku ga shi ɗan, wane irin sakamako zai samu saboda ɗansa ya haddace Alƙur'ani, za a yi masa naɗi a filin alƙiyama. To me tsammanin ku ga abin da Allah Maɗaukakin Sarki zai yi ma ɗan? Muna faɗi tashi, muna kai komo, kowa ya ga ɗansa ya iya wani ilimi na duniya, ba don komi ba, don wai yana gani ɗan zai huta, shi ma zai huta. Wannan shi zai sa ya ta faɗi tashi domin ɗansa ya nemi wanda ya samu wannan ilimi. Ba a ce kada ka yi ilimin da yake na zamani ba. Allah maɗaukin sarki dunkulewa ya yi umarni da cewa iqra bismi rabbikal ladhi khalaqa khalaqal insana min alaq, cewa aka yi ka yi karatu, karatu kuma wanda yake gamemmen karatu, ka yi karatu na addini, ka yi karatu kuma na abin da ya shafi rayuwa, abubuwan da suke geffanka, abubuwan da kake rayuwa da su, ka karanta su. Ba hana ka wancan karatun ba, amma kuma ka sani cewa karatun Alƙur'ani babu abin da mutum zai karanta ya samu daraja kamar karanta Alƙur'ani. Saboda haka ƙur'ani shi ya kamata ka dasa ma 'ya'yanka a farko, ka nuna musu shine abin da yake da mahimmanci. Don me? Saboda garanti da manzo sallallahu alaihi wasallam ya baka na cewan duk wanda ya haddace Alƙur'ani, mahaifansa suna da wani matsayi da wata daraja da wani abin da za a ba su na musamman. Don me? Saboda ya haddace Alƙur'ani. Amma babu wani karatu da za ka yi wanda ƙur'ani ya nassanta ko hadisin manzo sallallahu alaihi wasallam ya nassanta na cewa idan mutum ya yi wannan karatun to ga sakamakonsa idan lahira ta tsaya, ga sakamakon da za a bawa mahaifinsa. Babu wannan nassi ɗin, babu inda aka nassanta wannan. Amma Alƙur'ani Allah Maɗaukakin Sarki ya nassanta cewa ga abin da mahaifin zai samu. Sannan shi wanda ya karanta Alƙur'ani, daga cikin falalar da zai samu shine a cikin kabarinsa zai ƙur'ani zai zamto yana ɗebe masa kewa.
Zai gamu Ƙur'ani zai zo ya ɗebe masa kewa, Ƙur'ani zai haskaka zuciyarsa. Wa'annan falala ba su tsaya ga cewan sai wanda ya haddace Alƙur'ani ba shi kaɗai ne ba. Ni da kai a matsayinmu na musulmai, kowa ya kamata ya tambayi kansa wane lokaci ya ware na karanta Alƙur'ani a cikin awa 24 da kake da shi, wane lokaci ne ka ware saboda karanta Alƙur'ani saboda zuciyanka ta samu nutsuwa? Shin ka ware awa 1 ne ko awa 2 ko sama da haka, ko minti 15 ko minti 5? Amma fa ɗan adam za ka samu ya ware wani lokaci wanda wannan lokacin na yin wani abu ne wanda abin da zai yi ƙila sakamakonsa ya zama na duniya ne kawai. Wataƙila ma abin da zai yi ɗin ya zama sakamakonsa a duniya ma mummuna ne, a lahira ma mummuna ne, ko kuma ya zamto sakamakon mai kyau ne a duniya, a lahira kuma mummuna ne. Ɗan adam yana iya jin labaru, ya ji BBC, ya ji waye-waye, ya karanta jarida, ya menene, yana da duk lokacinsu ba sa wuce shi. Wani zai ce maka duk labarun da ake yi ba sa wuce shi, amma fa ba da lokacin da zai karanta Alkur'ani. Wani kuma zai ta wani abu, yana taɓa kwamfuta, yana browsing, yana waye-waye, ya ji labarin kaza, ya kalli kaza, amma fa bai ware minti 15 ba kuma da idonsa zai kalli Alkur'ani ba. Ana so idonka ya kalli Alkur'ani, harcenka kuma shi ma ya karanta Alkur'ani, domin Ƙur'ani shi zai tabbatar da kai a duk abin da kasa kake yi. Kana karanta Alƙur'ani, kana samun lazza da Alƙur'ani. Saboda haka mu sanya ma kanmu lokuta, mu tsara ma kanmu lokuta da za mu bayar na karanta littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Mu zaɓi lokaci na karatun Alƙur'ani. Wannan shi zai kai mu ga alkhairi na duniya da lahira. Kada ka ce ba ka da lokacin karantawa. Allah Maɗaukakin Sarki ya sauƙaƙe, kana da daman da za ka iya karanta abin da ya sauwaƙa na littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Surorin da ka iya, ka karanta su, ba sai wanda yake mahaddaci ba. Surori 10 ka iya, izu 2 ka iya, ita maimaita su. Abin da ake buƙata niyya da kuma tadabburi cikin abin da za ka karanta na littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Saboda haka ƙur'ani kowa ya ware ma kansa lokaci da ya kamata ya karanta littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Kada ƙiyama ta tashi ya zamto yana daga cikin waɗanda suka ƙaurace ma littafin Allah Maɗaukakin Sarki. Ƙaurace ma littafin Allah daga ciki akwai rashin karanta shi, akwai kuma karantawa ba tare da aiki da shi ba, shi ma ƙaurace ma littafi ne na Allah Maɗaukakin Sarki. Wanda ya ƙaurace ma littafin Allah kuma ya yi asara. Allah ka nesantar da mu daga waɗanda za su yi asarar rayuwarsu. Saboda haka ‘yan uwana, mu yi ƙoƙari mu ware lokacin da za mu karanta littafin Allah Maɗaukakin Sarki, ba don komi ba saboda mu samu falala daga cikin waɗanda za su zamto sun tara lada. Mun ji waɗannan hadisai da suka mana bayani akan falalan karanta Alƙur'ani. Na farko, yawan lada da makaranci zai samu. Na biyu, ɗaukakan da mahaifin makarancin Alƙur'ani zai samu. Abu na uku, mai karanta Alƙur'ani zai zamto yana daga cikin mutanen Allah Madaukakin Sarki, su ne ahalan Allah, wanda suke Allah Madaukakin Sarki zai so su. Abinda ɗan adam yake nema shine ya samu soyayya ta Ubangiji Allah Madaukakin Sarki. Wanda ya samu soyayya ta Allah Madaukakin Sarki, to lokacin da rayuwarsa ta zo ƙarshe, fata yake su gamu da Allah ɗin. Allah ma kuma yana son ya gamu da shi. Wanda kuma ya nesanci littafin Allah Madaukakin Sarki, shi kuma tsoro yake gamu da Allah, bai so ya gamu da Allah. Allah Madaukakin Sarki kuma shi ma bai so ya gamu da shi. Sannan cikin karatu abu ne wanda yake mai sauƙi, akwai hanyoyi da dama da ɗan adam misali zai saurari littafin Allah. Mun ce babu abin da yake da lada wajen furtawa fiye da littafin Allah. Babu abin da ɗan adam zai saurara Fiye da littafin Allah Maɗaukakin Sarki. To kana iya sauraro, ka sa a rediyo ko a motarka ko a abin da ya sauwaka na sauraro don ka saurari littafin Allah Maɗaukakin Sarki, ka samu wannan falala da wannan lada. Saboda haka ka tsara ma kanka lokaci na sauraron littafin Allah Maɗaukakin Sarki, tare da kuma tadabburi da lura da abin da yake cikin littafi ɗin. Saboda haka ina fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu daga cikin masu karanta Alƙur'ani, ya sanya mu daga cikin wanda za su yi tadabburin Alƙur'ani, ya sanya mu daga cikin masu aiki da Alƙur'ani. Wannan kaɗan kenan daga falalan mai karanta littafin Allah Maɗaukakin Sarki wanda suka zo a cikin hadisai. Allah Maɗaukakin Sarki ya sanya mu daga masu karanta littafinsa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
All across ocean and land.